الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Baz a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 18 ga watan Rabi'un al-Awwal, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 21 ga watan tara 2024 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a wannan masallaci, wanda muna karatu cikin Suratul Qasas. Wannan shine zai zama majalisi na 14 a cikin wannan sura, mai yiwa ya zama na ƙarshe. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 85. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora a cikin abin da za mu karanta. Allah ya sa ya dace da daidai, ya dace da koyarwar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yan uwa da suke neman addu'a, Allah ya biya mu kowa bukatunsa na alkhairi. Masu fama da matsaloli, Allah ya yi mana. Kasar mu kullum ba ma mantawa da ita wajen addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya kama mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu, ya taimaki shugabanninmu, ya taimaki kuma jami'an tsaro da suke ƙoƙarin ba wa ƙasa kariya, ya kuma ba mu shekara mai albarka, ya ba mu damana mai albarka, ya albarkace mu da zuri'a mu baki ɗaya, ya tabbatar mana da imaninmu. Malam zai karanto daga faɗin Allah ta'ala: innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في دلال مبين. وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك، فلا تكونن ظهيرا للكافرين. ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك، وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين. ولا تدع مع الله إلها آخر، لا إله إلا هو، كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون.
Allah ta'ala ya ce: innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad. Wa'annan ayoyin kamar lallashi ne da kwantar da hankali zuwa ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bayan an bashi kissoshin annabawan da suka gabata da irin gwagwarmayar da suka yi, irin su Annabi Musa da sauransu. To sai aka dawo aka fuskanto da magana zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin a lallashi zuciyarsa, sannan kuma a fuskantar da shi zuwa ga fuskantarwa wacce take mafi daidaituwa, wanda shine fuskantarwa zuwa ga tauhidi da kuma rashin waiwayen abin da mushrikai suke kiransa zuwa gare shi. Allah ya ce: innal ladhi farada alayka alqur'ana, lallai wannan Da ya farlanta alqur'ani a kanka. Mai tafsiri ya ce ai anzala alayka alqur'ana ya rasulullah, wannan da ya saukar maka da alqur'ani, wanda muka ce kalmar farada a larabci takan zo da ma'anar wato lazimtawa, galibi ba ta zuwa da ma'anar saukarwa. Shi yasa malamai in sun zo fassara sai ce farada alayka tilawatahu wa tablighahu wal amal bihi, wannan da ya farlanta maka karanta alqur'ani da isar da shi da kuma aiki da shi, laradduka ila ma'ad. Saboda alfardu yakan zo da ma'anan ilzam ne, baya zuwa da ma'anan al'inzal, duk da wasu malamai suna fassara shi da wannan, amma saukarwan yana ciki da kuma karanta shi da isar da sakonsa da kuma aiki da shi. To wannan da ya maka wannan, ya saukar maka da wannan alkur'anin, sannan ya farlanta maka karanta shi da isar da sakonsa da aiki da shi, laradduka, tabbas mai mayar da kai ne ila ma'ad. Kalmar ma'ad din wasu daga cikin malamai suka fassara ta zuwa ga Makka, shine makoma, ma'ad shine makoma. Suka fassara ma'ad shine garin Makka da aka fitar da shi daga ciki. Shi yasa a nan mai tafsiri ya rinjayar da wannan, ya ce qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce ma'anahu la radduka ila Makka, cewa zai mayar da kai, mai mayar da kai zuwa garinka na Makka ne wanda aka fitar da kai, ya'ani kama akhrajaka minha, kamar yadda ya fitar da kai daga garin Makka, to kuma yayi maka alƙawari zai mayar da kai wannan garin. Yace wa hadha wa'dun min Allah ta'ala li rasulihi bi fathi Makka, wannan alƙawari ne daga Allah ta'ala zuwa ga manzansa cewa zai yi fathu Makka, zai ci Makka da yaƙi ta dawo ƙarƙashinsa. Yace wa qala al-Hasan al-Basri ya ce innal ma'ana naradduka ila yawm al-qiyamah, ma'anansa shine zai mayar da kai zuwa ranan alkiyama, zai mayar da kai zuwa ranan alkiyama domin ka wato ka samu sakamakon aikin da kai da gwagwarmayar da kai. Wa qila, wasu ka ce ila aljanna, laradduka ila aljanna, mai mayar da kai zuwa aljanna ne. To wannan tafsirin ma an same shi daga Ibn Abbas cewa ana nufin laradduka ila ma'ad, zai mayar da kai zuwa aljanna. To abin da yasa malamai suka rinjayar da cewa ana nufin zai mayar da kai lahira wato alkiyama, ko kuma zai mayar da kai aljanna, shine mafi ƙarfi, saboda surar Makkiya ce, a Makka aka saukar da surar. A lokacin ba a riga an fitar da shi daga Makkan ba, kaga ba za a yi maganan kuma dawo da shi Makka ba tunda bai riga ya fita daga cikinta ba. Wasu malamai suka ce eh, surar Makkiya ce, amma ita wannan ayar ba Makkiya ba ce, wanda ana samun wannan sura ta zama Makkiya amma a samu wa'insu ayoyi daga cikinta wanda suke ba Makkiya ba. Shi yasa suka ce wannan ayar ta sauka ne a Juhfa. Juhfa shine miƙatin mutanen Sham da mutanen Afirka. Lokacin da zai yi hijira sai kewaya ta Juhfa. To a can aka saukar masa da wannan ayar kamar yadda muka karanta wannan lokacin da za mu fara tafsirin wannan sura. To idan ya tabbata wato wannan ayar ta sauka ne a Juhfa, to kaga sai zama laraduka ila ma'ad, ana nufin zai mayar da kai zuwa ga me? Zuwa ga kasarka, zuwa makomarka wanda shine garin Makka. Sai zama a cikin wannan akwai nuni zuwa ga wato a gaskiyar annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Gashi ya faɗi abu kuma abin ya tabbata. Ya baro Makka, ba wanda yake tsammanin za a koma garin Makka. Sannan kuma wannan ayar ta sauka kuma aka karanta wa mutane ita, sannan kuma aka koma Makkan kamar yadda Allah ya alkawari. To kaga wannan babbar alama ce daga cikin alamomin annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ce qur rabbi a'lamu man ja'a bil huda, ka ce Ubangiji na shine mafi sani game da wanda ya zo da shari'a, wa man huwa fi dalalin mubin, da kuma wanda ya kasance yana cikin bata mabayyani. Ay qul liman khalafaka wa kadhabaka ya rasulullah, ka faɗa ga wanda ya saba maka kuma ya ƙaryata ka ya ma'aikin Allah, minal mushrikina, daga cikin mushrikai, wa man ittaba'ahum ala kufrihim, da wanda ya bi su akan kafircin su. Ka gaya musu, ka ce da su rabbi a'lamu bil muhtadi, Ubangiji na shine mafi sani game da shiryayye, minkum wa minni, wane ne yafi shirya, wane ne yafi zama shiryayye, ni ko ku. Wa sata'lamuna liman takunu lahu aljanna, kuma da sannu za ku san wane ne aljanna za ta kasance gare shi. Wa man huwa fi dalalin mubin, kuma da sannu za ku san cewa wane ne yake cikin bata Mabayyani. Sai zama ayar ta yi kama da faɗin Allah ta'ala: wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Mu ko ku, lallai akwai wanda yake kan shari'a, lallai kuma akwai wanda yake kan bata mabayyani. Wannan wani uslubi ne na kyautatawa wajen da'awa, jan hankali wajen kiran mutum. Domin idan ka zo ka ce kai kafiri ne, ko kuma ni ne kan shari'a, kai akan bata kake, to ba lallai ya gamsu da abin da ka zo da shi. Amma in ka ce da ni da kai, lallai akwai wanda yake kan gaskiya, akwai wanda yake kan bata, to kaga wannan usulubin yafi sauƙi da kuma tausasawa wajen janyo hankalin abokin jayayya. Sannan wannan yana nuna cewa ba wani abu a tsakiya, daga gaskiya sai bata, ba wani abu a tsakankaninsu. Qul rabbi a'lamu man ja'a bil huda wa man huwa fi dalalin mubin wa madha ba'da al haqqi illa ad-dalal. Ba wani abu da za a samu bayan gaskiya sai bata, ba wani abu a tsakiya. Wannan sai zamo raddi ga waɗanda suke ɗaukar mazhabin ash'ariyya a babin aƙida, cewa mazhabi ne na tsaka-tsakiya, yana tsakanin mazhabin salaf da mazhabin ahlul kalam. Zaka sai suke ganin kamar wai shine mazhabi mafi dacewa, mazhabin ash'ariyya, wato a ɓangaren aƙida, aƙidar ash'ariyya suka ce wai tana tsakankanin mazhabin salaf. Su wane ne salaf? Su ne sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da atba'ut tabi'in. Sannan akwai mazhabin ahlul kalam. Su salaf cewa suke yi a gabatar da nassi akan hankali. In ga nassi to ba maganan hankali, ko da nassin ya saba wa hankalinka, ka bar hankalinka ka zo ka yi aiki da nassi. Su kuma ahlul kalam suke cewa a'a, a bar nassi a yi an aiki da hankali. Da haka in aka samu nassi da hankali sun ci karo, to a bar nassin a zo a yi aiki da hankali. To su a sha'ira da suka zo sai suka ce to wai mu haɗa tsakanin biyun, a haɗa tsakanin wannan da wannan. Da haka sai suka zo da wata aƙidar su. To duk wani mazhabin da ya ci karo abin nan, duk wani abu da ya ci karo da hankali, to idan ba zai yiwu ya dace da hankali ba, to a yi tawilinsa. An gane? Sai a yi tawili maimakon a yi watsi da nassin gaba ɗaya, ko kuma a ce a yi watsi da hankalin gaba ɗaya, to a yi amfani da hankalin sannan a yi tawilin nassin shi ma ya dace da hankali. Sai suka ce to wannan kaga ai shine aƙida ta tsaka-tsakiya tsakankanin mazhabin salaf da mazhabin ahlul kalam. To babu wannan, babu wannan maganan a shari'a. Daga gaskiya sai bata. Mazhabin salaf shine wanda yake kan gaskiya, shine wanda yake kan shari'a, shine mazhabin da yake kan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ahlul kalam su kuma akan bata suke, ba da za a yi ka zo da wani abu a tsakiya kuma shi ba bata shi ba shari'a, ka ce tsaka tsakiya, babu wannan. Wannan shi yake nuna maka kuskuren aqidar abin nan ash'ariyya. Allah ta'ala ya ce qur rabbi a'lamu man ja'a bil huda wa man huwa fi dalalin mubin. Ka ce Ubangiji na shine mafi sani game da wanda ya zo da shari'a da kuma wanda ya kasance a cikin bata mabayyani. Sai ce ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitabu, wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitabu, ay ma kunta tazunnu ya rasulullah. Baka kasance tarju a nan kalmar raja ma'anarsa fata, yana zuwa da ma'anan fata, yana zuwa da ma'anan ishfaq, amma a nan ma'anansa zato. Wa ma kunta tarju ay wa ma kunta tazunnu, baka tsammani, baka zato ya ma'aikin Allah, qabla inzalil wahyi ilayka, kafin a saukar maka da wahayin alqur'ani, baka zaton annal wahya yanzilu alayk, baka tsammanin cewa wahayi zai sauka a kanka. Kafin a saukar maka da shi baka zato, baka tsammanin hakan zai faru. Illa rahmatan min rabbik, face wata rahama daga Ubangijinka. Ai lakin kana ilqa'uhu ilayka rahmatan min rabbika alayka, sai dai saukar maka da wahayin da aka yi rahama ce daga Ubangijinka a kanka, rahama ce daga Allah subhanahu wataala zuwa gare ka. Wannan sai yake nuna mana littafin Allah alqur'ani rahama ne ga halittu, rahama ne ga halitta a duniya da lahira. Alqur'ani rahama ne, alqur'ani rahama ne ga halittu baki ɗaya a duniya da lahira. A duniya ta hanyar bin alqur'ani da karatunsa da aiki da shi, al'amura za su samu tabbatuwa, maslahohin al'umma za su gudana yadda ya dace.
Mutane za su samu kansu cikin halayya wanda suke masu kyau in suka yi aiki da Alƙur'ani, suka yi riko da shi. A lahira kuma zai zama sakamakon su shine gidan aljanna. Kaga Alƙur'ani rahama ne a duniya kuma rahama ne a lahira. Shi yasa ya ce illa rahmatan min rabbik, face wata rahama daga Ubangijinka. Allah subhanahu wataala ya saukar maka da wannan Alƙur'anin a matsayin wata rahama daga gare shi zuwa gare ka da kuma al'ummarka baki ɗaya. Don haka fala takunanna zahiran lil kafirin, kada ka kasance mataimaki ga kafirai, ai mu'inan lahum, kar ka kasance mai taimako, mataimaki ga kafirai. Walakin khalifhum wa fariqhum, sai dai saba musu kuma ka rabu da su. Kafirai da suke ƙoƙarin jan hankalinka, ka sassauto su ma su sassauto. Waddu law tudhinu fayudhinun, ka sassauto su ma su sassauto, ko kuma ka goya musu baya akan wasu abubuwa da suke yi. Allah ya ce kar ka kasance mai taimako ga kafirai. Wannan kaga akwai hali game da taimakawa kafirai akan kafircinsu ko kuma taimaka musu akan musulmi. Idan ka taimaka wa kafiri akan kafircinsa, wannan zai iya kai mutum zuwa ga ridda. Ko kuma ka taimaka wa kafiri akan musulmi, musulmi yana jayayya, kafiri yana jayayya da musulmi, ana ja'in ja, musamman kuma ja'in ja da ya shafi addini. In jayayya ce ta wani abu na zalunci, kafirin musulmin ya zalunci kafiri, sai ka tsaya wa kafirin, ka samar masa da adalci, ka ba shi haƙƙinsa, shi kuma musulmin ka hukunta shi. Amma idan abu ne da ya shafi addini, ana jayayya ta addini tsakanin kafirci da musulunci, sai ka goyi bayan kafirai akan musulmi, to wannan ma yana kai mutum zuwa ga ridda. Shi yasa aka ce wa manzon Allah fala takunanna zahiran lil kafirin, kar ka kasance mataimaki ga kafirai. Kuma wala yasuddannaka an ayatin lahi ba'da idh unzilat ilayk, sannan kuma kada su kafiran su toshe ka daga ayoyin Allah ba'da idh unzilat ilayka, bayan an saukar maka da ayoyin. Ay la taltafit ila haula al mushrikina ya rasulullah, kada ka riƙa waiwayan wa'annan mushrikan, ka daina waiwayan su, ka daina waiwayan abin da suke gaya maka ya kai ma'aikin Allah. Wala tarkanu ila qawlihim, ka daina karkata zuwa ga maganansu. Fa yasudduka an ittiba'i ayatillah, idan har kai haka to za su kange ka daga bin ayoyin Allah. Wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar, kada ku karkata zuwa ga waɗanda suka yi zalunci sai wuta ta shafe ku. Mana ba a karkata zuwa ga kafirai ta hanyar goya musu baya. Kafirai su zo da wasu abubuwa na dokokinsu, ko su zo da wani proje ɗinsu, sai su zo da wani entere ƙarƙashin wannan, a zo da wasu kuɗi da za a raba muku ko wani abu kaza don ku baya da goyon baya a yi afirken wa'annan abubuwa a gudanar da su. Alhali abubuwa ne za su cutar da addininku, su cutar da al'ummarku, su cutar da ƙasarku, su cutar da al'adunku da tarbiyyarku. Amma saboda ɗan amfanin da suka shigo da shi, suka zo da shi na kuɗi, sai ku karɓi wannan abun hannu biyu. Ɗan amfanin bai taka kara ya karya ba in an danganta da irin ɓannar da take cikin wannan abin da suka zo da shi. To irin wannan shi ma ba daidai ba ne ba, kuskure ne yin hakan. Ba a karkata zuwa gare su ko ta yaya a goya musu baya akan abin da suka zo da shi. Asali idan kafiri ya zo da abu, ko da zahirinsa alkhairi ne, to a munana ma wannan abun zato, a munana masa zato. Musulmi ne idan ya zo da abu ake kyautata masa zato, sai in wani abu ya bayyana daga baya. Amma shi kafiri aslan idan ya zo da abu to munana zato ake yi, ba a kyautata zato, munanawa ake yi. Sai an yi bincike na kwakwab an gano babu illa cikin abu sannan a karɓe shi. In ba haka ba yanzu a fada cikin wata matsala. Za ka ce wala yasuddannaka an ayatin lahi ba'da iz unzilat alayka, kada su kange ka daga ayoyin Allah bayan an saukar maka, an saukar da ayoyin zuwa gare ka. Wad'u ila rabbik, sannan ka yi kira zuwa ga Ubangijinka, ai ila dini rabbik, ka yi kira zuwa ga addinin Ubangijinka, ka kira mutane zuwa ga addinin Ubangijinka, wanda shine aikin da aka aiko manzon Allah da shi, da'awa, isar da saƙon Allah. Wala takunanna minal mushrikin, kada ka kasance daga cikin mushrikai. Li'anna man radiya bi tariqatihim aw mala ilaihim kana minhum, domin duk wanda ya yarda da hanyar su ko ya karkata zuwa gare su to ya kasance daga cikin su. Duk wanda ya yarda da hanyar kafirai ta kafirci ko ya karkata zuwa gare su to ya kasance daga cikin su.
Shi yasa a nan mai tafsiri ya ce fa ya akhal islam, ya kai dan uwa na musulunci, ihzar min at-tashabbuh bi a'da'illah, ka ji tsoro, ka ji tsoron kamantacceniya da makiyan Allah. Wala tasil hibalaka bihim, kada ka yadda ka sadar da igiyoyinka da su, ka kulle igiyarka da tasu, ku riƙa ɗasawa tsakaninku, kuna taimakakeniya tsakaninku, kana gaya musu sirrin ƙasarku da sirrin al'ummarka. Kada ka yadda da wannan igiyoyinku, ka sadar da igiyarka da tasu. Wa kun ala tariqi nabiyyika, ka kasance akan hanyar annabinka, anta wa ahlaka, kai da iyalanka. Domin faman tashabbaha biqaumin fa huwa minhum, duk wanda ya kamantacce ne da wayansu mutane to shi ya kasance daga cikinsu. To wani zai iya cewa menene amfanin wannan hanin da aka hana wa manzo Allah, fala takunanna zahira lil kafirin wala yasuddannaka an ayati llahi ba'da iz unzilat ilayka, sannan aka ce wala takunanna minal mushrikin. Me amfanin wannan hanin tare da masaniya da ake da ita cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba zai taɓa taimakon kafirai ba, ba zai taɓa taimakawa mushrikai ba, sannan ba zai taɓa yadda mushrikai su kange shi daga ayoyin Allah? Amma me amfanin hanin? Malamai suka ce qat'u atma'il mushriki, so ake a yanke tsammanin mushrikai da wa'annan ayoyin. Mushrikai su fidda rai cewa manzon Allah zai sassauto, ko manzon Allah zai karkata zuwa ga ra'ayinsu, ko zai bar wani ɓangare na abin da yake kira zuwa gare shi, ko ya goya musu baya akan wani abu da suke kai. So ake a yanke tsammaninsu, su fidda rai, domin suna yawan zuwa gurinsa su aiko sako su yi kaza, suna son wai ya yadda da wasu abubuwa nasu ko ya sassauto akan abin da yake kira zuwa gare shi. To so ake a yanke tsammaninsu da kwaɗayinsu game da wannan. Sannan a ciki akwai abin da Bahaushe yake cewa a tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Idan an hana wa manzan Allah taimaka wa kafirai, an hana masa abin nan kasancewa tare da mushrikai, kuma an hana shi kada ya yadda wa'annan kafiran su kange shi daga bin ayoyin Allah, to min babi aula kai da ka sai zama kamar ana fuskantar manzan Allah da maganan ne, amma ana nufin al'ummarsa, amma bari a tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Wannan shine abin da ake yi. In an hana wa manzan Allah wannan, to min babi aula kai mabiyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kar ka kasance mataimaki ga kafirai, kuma kar ka kasance tare da mushrikai a cikin abubuwa da suke aikatawa na shirkansu, ko ka riƙa goya musu baya akan wannan. Wannan babban kuskure ne, sawa'un kafirai ne na Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, ko wasunsu. Dan akwai masu ganin ai Yahudu da Nasara su ba a ce musu kafirai, dan me za a ce musu kafirai? Ai su ma masu addini ne, a kafirai ne. Domin duk wanda bai yarda da manzancin manzan Allah ba kafiri ne. Duk wanda bai yarda da manzancin manzan Allah ba kafiri ne. Wannan shine ka'ida, haka manzan Allah ya faɗa. Ba wanda zai ji an aiko ne ba Yahudu ko ba Nasari, sannan ya mutu a ranar da zai mutu ba tare da ya yi imani da abin da aka aiko ni da shi ba, face sai ya kasance daga cikin yan wuta. Min ashabin nar, sahibun nari shine abin nan al-muqlad fiha. In aka ce wannan ma'abucin wuta ne, to wanda zai dawoma a cikin ta ne. Wanda kuma zai dawoma, ba wanda zai dawoma a cikin wuta sai wanda yake kafiri. Da haka Ahlul kitabi kafirai ne, suna cewa Allah uku ne, suna cewa Allah annabi Isa dan Allah ne. Wannan ba kafirci ba ne? Kafirci ne. Allah uku ne, wannan ba kafirci ba ne? Yahuda suna cewa Uzairu dan Allah ne, wannan ba kafirci ba ne? Suna cewa Allah talaka ne, mu ne mawadata. Suna cewa hannun Allah a kuntace yake, Allah marowaci ne. Wannan abin da Yahuda suke gaya wa Allah ke. To masu wannan tunanin waɗanda suke ta kashe annaba, Allah ya ba mu labarin su, zaka zo ka ce ai dan me za a ce musu kafirai? To kin yarda ma a ce musu kafirai shi kansa matsala ne, dan kin yarda da kafircin kafiri shi kansa kafirci ne. Kin yarda da kafircin kafiri shi kansa kafirci ne. To dole sai mun yi taka tsantsan da wannan. Allah ya ce wala tad'u ma Allah ilahan akhar, kuma da kada ka kirayi wani Allah tare da Allah kana bauta musu tare. Ai la ta'budu ma'ahu ghayrahu, kar ka bauta wa wani Allah tare da Allah, kar ka bauta wa wani Allah tare da Allah. La ilaha illa huwa, shi Allah ba abin bauta bisa cancanta sai shi. La ma'buda bi haqqin illa Allah, ba wani abin bauta da gaskiya bisa cancanta sai Allah. Wannan shine ka'ida. Wannan korewar Ba za ta ci karo da faɗin Allah ta'ala a baya, wala tad'u ma Allahi ilahan akhar. A baya ya ce wala tad'u ma Allahi ilahan akhar, kada ka kirayi tare da Allah wani Allah na daban. Anan sai Allah ya nuna cewa akwai me? Akwai wani Allah wanda ba shi ba. Kun gane ko? Ilahan akhar, wani Allah na daban. Kenan akwai wani ilaha wanda ba shi ba. Anan kuma ya ce la ilaha illa huwa, ba wani abun bauta bisa cancanta, ma'ana ba wani ilah sai shi. Can ya ce ilahan akhar, nan kuma ya ce la ilaha illa huwa. To in baka kalli abin da kallo na basira ba, sai ke tsammanin to ya za a yi, nan an tabbatar da ilah, nan kuma an ce babu, ya za mu yi mu haɗa tsakanin biyu? To na farkon bi itibari annahu batil, ilah na farko da aka ce ilahan akhara, nan bi itibari annahu batil, ta hanyar lura da cewa shi wannan ilah din ilah ne batil, abin bauta ne na ƙarya wanda bai cancanci bauta ba, an jingina mashi kalmar ne ko sunan ne kawai bisa zalunci. Shi kuma wannan da aka ce la ilaha illa huwa, nan bai itibari annahu haqqun, ta hanyar lura da cewa wannan abin bauta ne na gaskiya. Kenan wancan ilah din da aka tabbatar ilah ne batil, wannan kuma da aka ce la ilaha illa huwa, aka tabbatar cewa ba wani ilah, ma'ana ba wani abin bauta na gaskiya, duk wani abin bauta wanda ba shi ba to na ƙarya ne. To shine abin da ake so a nuna. Kullu shay'in halikun illa wajha. Kullu shay'in halikun, duk wani abu wannan abun halakakke ne, ay yafna wa yahliku, ko ma menene wannan abun zai kare kuma zai mutu, zai hallaka, zai mutu, illa wajhahu, face fuskarsa kadai. Malai ce illa huwa, face shi kadai, zatinsa. A larabci an yarda a yi ta'abirin fuska ana nufin zati, wannan bai saba wa ka'idar larabci ba. An yarda a larabci a yi ta'abiri da fuska amma ana nufin zati gaba ɗaya. Da haka in aka ce illa wajhahu, ana nufin shi gaba ɗayansa, zatinsa gaba ɗayansa subhanahu wata'ala. Wasu kuma suna cewa illa ma urida bihi wajhullahi min al'amal. Kullu shay'in halikun, duk wani abu zai kare ya lalace, duk wani aiki da mutum ya aikata zai kare ya tashi a matsayin haba'an mansura. Illa ma urida bihi wajhullahi min al'amal, sai abin da aka nufaci yardan Allah da shi daga cikin ayyuka, ma'ana abin da aka yi shi dan Allah, aka nufi zatin Allah da shi, shi kadai ne wanda ba zai hallaka ba, wanda za a ci amfaninsa a ranar gobe kiyama. Wasu malamai sun fassara da wannan kullu shay'in halikun, sai suka fassara da ayyuka, duk wani aiki da mutum zai aikata zai lalace, ba wani amfaninsa da zai ci, illa wajhahu, sai aikin da aka yi shi dan Allah. Lahul hukmu, Allah shine wanda yake da hukunci, ai alqada'ul adilu baina ibadihi, shine wanda yake da hukunci na adalci tsakanin bayansa, kaunan wa shar'an. Hukunci kauni, Allah shi yake zartar da hukunci, ya hukunta wa bayansa abin da ya dace da hikimarsa da mashi'arsa. Haka ɓangaren shar'antawa, shi yake shar'antawa bayansa hukunce-hukunce da za su yi aiki da shi. Hukuncin Ubangiji alkauni adalci ne, hukuncin sama a shar'i shi ma zaka ga cike yake da adalci. Wa ilaihi turja'un, kuma zuwa gare shi za a mayar da ku, ai ba'da al-maut lil hisab, bayan mutuwa domin fuskantar hisabi. Zuwa gare shi za a mayar da mu baki ɗaya, bayan mu mutu za a koma zuwa ga Allah subhanahu wataala domin kowa ya fuskanci hisabin aikin da ya aikata. To wannan shine ƙarshen wannan sura mai albarka, wanda ta ƙare da bayani akan abin da ya shafi tauhidi kamar da ta faro da wannan. Da yake akwai sauran lokaci, za mu shiga sura ta gaba insha Allah. Na'am malam, bismillah, bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين.
Na'am. Wannan ita ce suratul Ankabut, wadda sura ce Makkiya, kamar da mai tafsiri ya rubuta a nan cewa illa min ayatil ula ila ayatil hadiyata ashara fa madaniya. Yace sai daga aya ta farko zuwa aya ta 11, wannan su ne ayoyi wanda suke madaniya. Wa ayatuha 69, ce ayoyinta guda 90 da abin nan 69 ne. Nazalat ba'da Rum, ce ta sauka ne bayan suratu Rum. Yace i'lam ayyuhal muslimul karim, ka sani ya kai musulmi, ya kai wannan musulmi mai daraja, anna suratul Ankabut suratun Makkiyya. Suratul Ankabut sura ce yar Makka wadda aka saukar da ita a Makka. Wa ayatuha 99, ayoyinta 96, tis'un tis'un wa sittun, ayoyinta 69 ne. Wa summiyat bi hadha al-ism, an kira ta da wannan suna li anna Allah ta'ala daraba al-ankabuta fiha mathalan lil mushrikin, saboda Allah ya buga gizo-gizo a cikinta a matsayin misali ga mushrikai, fi ittikhadhihim alihatan min dunillah, na abin da suka yi na riƙon wa'insu alloli kuma bayan Allah, yarjuna nasrahum wa rizqahum, wanda suke fatan samun nasara daga wajensu, suke fatan samun arziki daga wajensu, wa yatamassakuna bihim fi shada'idi, suke yin ruƙo da su idan sun shiga hali na tsanani. Fahum fi dhalika ka baitil ankabuti, to su a cikin wannan abin da suke yi kamar gidan gizo-gizo ne, fi da'fihi wa wahanihi, a wajen rauninsa da kuma rashin ƙarfinsa. Falaisa fi aidi ha'ula'i min alihatihim illa kaman yatamassaku bi baitil Ankabut. Ba wani abin da yake hannun wa'annan mushrikan na allolinsu da suke riko da su wanda ba Allah ba, illa kaman yatamassaku bi baitil ankabuti, face kamar wanda yake yin riko ne da gidan gizo-gizo. Ka faɗo daga sama, kana son ka riƙe wata igiya da za ta da ba za ka faɗo ba, sai ka kama gidan gizo-gizo, zai taimaka maka? Ba zai taimaka maka ba. Fa innahu la yujdi anhu shay'a, da ba wani abu da zai samu na amfani daga gidan gizo-gizo. Wasu kuma suka ce gidan gizo-gizo bai da amfani, bai da wani amfani, ma'ana gida ne mai rauni. Gizo-gizo zai zo ya saƙa gida, ya wahala ya wahala sai ya gama gidan, amma gidan bai maganin rana, bai maganin iska, bai maganin ruwan sama, ba abin da yake magani. To haka mutumin da zai sha wahala wajen bautar abin da zai bautawa, zai zama ba wani amfani da zai masa. To sai Allah ya buga misali da wannan gizo-gizo, to shi yasa sai aka kira ta da wannan suna, aka ce suratul Ankabut. Ta fara da bismillah, Bismillahir rahmanir rahim, ce alif lam mim. Anan mai tafsiri ya ce Allahu a'lamu bi muradihi, Allah shine mafi sani game da abin da yake nufi da wa'annan haruffa. Wanda mun sha faɗa cewa surorin da ake buɗe su da irin wa'annan haruffa, malamai suna cewa ishara ce zuwa ga mu'jizar Alƙur'ani, don a nuna wa'annan haruffan da su aka gina Alƙur'ani. In kun ce Alƙur'ani ba maganan Allah ba ne, to ku ɗauki wa'annan haruffan a matsayin ku na Larabawa masu fasaha da balaga, ku ƙirƙiro ko da sura guda ɗaya ce irin ta Alƙur'ani. A yayin da suka kasa yin haka, sai ya nuna cewa Alƙur'ani gagara koyo ne, mu'jiza ne, wanda wannan shi yake tabbatar da cewa maganan Allah ne. To shi yasa Allah yake buɗe wa'insu surorin Alƙur'ani da wa'innan harufa. Yace a hasiban nasu, ai azannan nasu, shin mutane suna zaton, suna tsammanin an yutraku, cewa a ƙyale su, bi ghairi ikhtibarin wa bala, Ba tare da jarrabawa ko aiko da wani bala'i ba wanda zai tantance mai gaskiya da mai ƙarya daga cikinsu. Haka suke tsammani a ƙyale su, an yutraku, a ƙyale su ba tare da jarrabawa ba, an yaqulu amanna, wato akan su ce mun yi imani. Kowa ya riƙa da'awar imani, yana da'awar ni musulmi ne, wani ma yana da'awar shi Ahlus sunna ne, wani ma har ya karawa kansa da wani take wai shi salafi, shi Ahlus sunna ne kuma salafi ne. Sannan kuma duk da haka a ƙyale ka da wannan da'awar ba tare da an aiko jarabawa ba wanda za ta tantance gaskiyar imaninka ko rashin gaskiyar, ai ba zai yiwu ba. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna, su riƙa cewa mun yi imani, wa hum la yuftanun, alhali su ba za a jarabce su ba. Ai wa hum la yubtaluna fi amwalihim wa anfusihim, alhali su ba za a jarabce su a cikin dukiyoyinsu da rayukansu ba. Ai hakan ba zai yiwu ba. A Qur'ani Allah ya tabbatar mana da cewa lalle jarabobin nan sai sun riƙa zuwa. La tublawunna fi amwalikum wa anfusikum, sai an riƙa jarabtar ku a cikin dukiyoyinku da kuma rayukanku. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min as-samarati wal anfusi wath thamarat wa bashshir as-sabirin. Lallai za mu riƙa jarabtar ku da wani abu na tsoro da yunwa da tawayar 'ya'yan itace, wa naqsin min al-amwali, da tawayan dukiya, wal anfusi, da rayuka, wath thamarat, da kuma 'ya'yan itace. Allah ya ce wa Bashir sabirin, amma ka yi bishara ga masu haƙuri, wanda idan aka jarabce su suka yi haƙuri to za su samu wato sakamako wanda yake mai kyau. Wa'annan ayoyin suna nuna cewa ita jarrabawar dole ce, ita jarrabawar ta zama dole, domin da ita ne ake tantance imanin gaskiya daga na ƙarya. Shi yasa nan mai tafsiri ya ce qala Ibn Kathirin, Ibn Kasir ya ce a tafsirin sa, wa ma'anahu, ma'anar wannan jumlar, anna Allah, ko wannan ayar, anna Allah subhanahu wa ta'ala, lalle shi Allah subhanahu wa ta'ala labudda an yabtaliya ibadahu, ba makawa sai ya jarabci bayansa, bi hasabi ma indahum min al-iman, kowa kuma za a jarabce shi ne da gwargwadon abin da yake tare da shi na imani. Kama ja'a fil hadisi sahih, kamar yadda ya zo a hadisi wanda yake ingantacce, annabi yana cewa ashaddun nasi bala'an al-anbiya, wanda suka fi kowa tsananin fuskantar bala'i cikin mutane su ne annabawa, saboda sun fi kowa imani, shi yasa suka fi kowa fuskantar jarabawa. Yace thumma salihun, sannan mutanen kirki daga cikin mutane wanda ba annabawa ba. Yace thumma al-amthalu fal amthal, sannan wanda yake kwatanta imani sai mai kwatantawa, wanda yake bin sa wajen kwatantawa. Kenan da gwargwadon imanin mutum da gwargwadon abubuwan da zai riƙa fuskanta na jarrabawa. Wa yubtala ar-rajulu ala hasabi dinihi, kuma ana jarabtar mutum da gwargwadon addininsa. Fa in kana fi dinihi salabatun zida lahu fil bala, idan akwai sandarewa da turjewa da cijewa a cikin addininsa, baya sakaci, to sai a ƙara masa ta fuskar a jarrabawa, sai a ƙara matsakaimi wajen jarrabawa. Ita jarrabawar akwai amfaninta da tasirinta. Shi ibtila'in da jarrabawar yana da amfaninsa, yana da tasiri, yana girmama ladansa, yana ƙara fito da matsayinsa, yana kankare masa zunubai, yana kaza, yana kaza. Shi yasa take da amfani ita jarrabawar, tana kankare wa mutane zunubai, tana haɓaka ladan mutum, tana janyo a ɗaukaka darajar mutum. Annabi Ibrahim an jarabce shi. Allah ce wa idibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun. Ka tuna lokacin da Allah ya jarabci Annabi Ibrahim, Ubangiji Annabi Ibrahim ya jarabce shi da wasu kalmomi sai ya cika su. Qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Sai ce to tunda ka cinye wannan jarrabawar, ni kuma zan sanya ka ka zama shugaba ga mutane. Inna Ibrahima kana ummatan, Annabi Ibrahim ya kasance shugaba ne, jagora ne, abin koyi ne. Ya samu wannan darajar da matsayin ne saboda haƙuri da ya yi akan jarabobi da Allah ya jarabce shi da su masu yawa. Don haka ita jarabawa dole ne, dole ne Allah ya jarabci bawa wato a cikin al'amura daban-daban. Akwai jarabawa ta fuskar shari'a, ita kanta shari'an nan da aka shar'anta mana jarabawa ne. Allah ya bayar da umarni sannan kuma ya yi hani. Wani lokacin za ka ga abin da aka bayar da umarni da shi aka ce a aikata abu ne wanda za ka ga zuciyanka ba ta so. Wani lokacin abin da kuma aka ce a yi ɗin a kar a yi, sai ka ga abu ne da zuciyar mutum take sha'awa. Sai a jarabci mutum ta hanyar wato hana masa Yin abin da zuciyarsa take so, yin abin da zuciyarsa take sha'awa. Zuciyar mutum tana sha'awar abu, amma a ce haramun ne, to kaga dole wato yi wa zuciyarsa kaimi, yi wa zuciyarsa abin nan burki daga aikata wannan abu. Wani lokacin kuma wani abu ne za a umarce shi ya yi, amma abu ne mai wahala, kamar yaƙi, kamar jihadi, kamar azumi. Kutiba alaikum abin nan qitalu wa huwa kurhun lakum, wato abin ƙi ne, domin zaka je ne ko ka kashe ko a kashe ka, amma haka aka shar'anta shi, ya zama zirwatu sinamil islam, ƙololuwar tozan musulunci shine jihadi. Amma kuma abu ne da aka shar'anta shi duk da zuciya ba ta so. Haka azumi, mutum ya wuni da yunwa, zaka ga zuciya ba ta so, amma kuma haka mutum zai haƙuri ya aikata saboda jarrabawa ne, daman gwada ka ake son ayi. Shi yasa ibadar aka yi mata ka'idodi, wata aka ce ka yi ta adadi kaza, wata aka ce ka yi ta lokaci kaza, wata aka ce ka yi ta a guri kaza. Duk wannan jarrabawa ne. Wadda aka ce ka yi ta da adadin da aka ce ka yi, in ka ƙara akan adadin ba a da buƙata, in ka rage akan adadin ba a da buƙata. Sallah da aka ce ka yi raka'a huɗu a zahar, in ka yi biyar ba a so, in ka yi uku ba a so, hudun dai ake so. Dan gwaninta in ka yi takwas ba a da buƙata, ba a da buƙata. Duk da karawa kai, amma ba a so, dan so ake a gwada ka dama, za ka tsaya inda aka ce ko za ka wuce. Wata ibadar aka yi mata guri, ce sai ka je Makka za ka yi dawafi, tsayuwan Arfa da sauransu. Wata ibadar aka yi mata kaifiya, ga yanayin, ga salon da za ka yi ta, in ka canza wannan kaifiyar ba a da buƙata. Duk wannan jarabawa ne. A nan ake auna Ahlus sunna da ɗan bid'a. Ahlus sunna shine yake ƙoƙarin kiyaye wa'annan ka'idodin, yayi ibadar da sababin da aka ce yayi ta da shi, yayi ta a lokacin da aka ce yayi ta, a gurin da aka ce yayi ta, da adadin da aka ce, kuma baya kirkirowa sai abin da aka ce shi zai yi. Wannan shi ya bambanta Ahlus sunna da ɗan bid'a, wanda wannan jarabawa ne. Kaga shi mai bid'a ya faɗi, tunda an ce ya tsaya nan ya wuce, kaga nan ya faɗi. Da haka addinin gaba ɗayansa jarabawa ne. Sannan kuma abubuwan da suke faruwa a rayuwarmu, mace-mace, talauci, tsoro, tashin hankali da sauran abubuwa irin duk jarrabawa ne. Shi mumini dole sai an jarraba shi da wasu abubuwa masu raɗaɗi, da wasu abubuwa masu wahala, don a gwada imaninsa. Sai dai Allah mai tausasawa ne game da bayansa muminai, yadda yake haƙurtar da su ya kuma tabbatar da su a yayin jarrabawa. Sai ka ga mumini ya tabbata, umarnin da Allah ya bashi na shari'a ya kiyaye, jarabobin da Allah ya jarabce su da su na abin da ya shafi rayuwa, sai kaga yayi haƙuri akan wa'annan jarabobin. Shi yasa ya ce wa Bashir as-sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma kai bishara ga masu haƙuri wanda aka jarabce su da jarabobi iri da suka daure. Su ne waɗanda idan musiba ta same su sukan ce mu inna lillahi, mu domin Allah muke, wa inna ilaihi raji'un, kuma zuwa gare shi za mu koma. Da haka duk yadda jarabawa ta zo mumini, in dai yana tare da imani, zaka ga ya kafe, ya daure, ya ci wannan jarabawa. To haka Allah yake ba wa bayinsa nasara. Yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Sai tabbatar da su akan wa'annan jarabobin, sai su cinye wa'annan jarabobin. Amma wanda baya tare da imani, jarabawa ko yaya ta zo sai ta kada shi ta yi gaba da shi. Allah ya kare mu. Shi yasa Allah ya ce wal qad fatanna alladhina min qablihim, kuma haƙiƙa mun jarabci waɗanda suka wuce kafin su. Wal qad fatanna ay ibtalaina, mun jarabci alladhina min qablihim, waɗanda suka wuce kafin su, kafin wannan al'umma kenan, min al'umami sabiqa, daga al'ummomin da suka gabata. Fa hiya idan sunnatun madiya, kenan wannan jarrabawar sunna ce mai zarcewa, ba akan mu kaɗai farau ba, al'ummomin da suka gabata ma suna fuskantar irin wa'annan jarrabobin. Wa jariyatun fil umami kulliha, sunna ce da take gudana a cikin al'ummomi gaba ɗayansu, sunna ta jarrabawa. Shi yasa manzo Allah ya ba mu labari, mala ya kawo hadisi ana ya ce rawal Bukhari an Khabbab bin al-Arat. Imam Bukhari ya rawaito hadisi daga sahabin nan mai daraja Khabbab bin al-Arat radiyallahu anhu qala, ya ce shakauna ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam huwa mutawassidun burdatan lahu fi zillil Ka'ba. Mun je mun kai kara wajen manzon Allah sallallahu alaihi, alhali shi yana mai yin majingini, matashin kai, da wata rigarsa, babbar riga burda, fi zillil Ka'aba, a inuwar Ka'aba, lokacin da ake azabtar da su a Makka kafin a yi hijira.
Da wahala ta kai wahala, suka ci kwakwa, suka sha wahala, to sai suka je wajen manzon Allah suka kai ƙara, dan suna ganin shi annabi ne, in yayi addu'a Allah zai karɓa. Yace fa qulna lahu, sai muka ce masa: ala tastansiru lana, shin ba za ka roƙa mana Allah ya ba mu nasara ba? Ala tad'u lana, shin ba za ka yi mana addu'a Allah ya fitar da mu daga wannan halin da muke ciki ba? Fa qala, sai ma'aiki ya ce: qad kana man qablakum yu'khadhu bir rajuli. Yace hakika ya kasance waɗanda suka kasance kafin ku, yu'khadhu bir rajuli, akan kama mutum a zo da shi, fa yuhfaru lahu fil ardi, sai a tona masa rami a cikin ƙasa, a sa shi cikin ramin, a binne shi iya tsatsonsa. Fa yuj'alu fiha, sai a sanya shi cikin ramin, a binne shi iya tsatsonsa. Fa yuja'u bil minshari, sai a zo da zarto, zarto irin wannan da ake yankan katako. Fa yudau ala ra'sihi, sai a ɗora wannan zarton a tsakiyar kansa. Fa yuj'alu nisfaini, ayi ta gagarawa ana yankawa har sai an raba shi gida biyu, rabi ya faɗi nan, rabi ya faɗi nan. Mutanen da ya ce wa yumashshatu bi amshatil hadidi lahmuhu wa azmuhu, haka za a yi ta caka masa wato macajin gashin dabbobi irin na ƙarfe, dabbobi wato irin na wasu wato ƙasashen Larabawa da sauransu, kaga suna da gashi da yawa, gashin kuma yakan ci kwikwiye, sai ana sa wannan wato kamar macajin gashi, amma suna su na ƙarfe ne, ana cakawa, ana caji gashin, ana caji gashin. To macaji ne na ƙarfe, idan aka caka shi cikin nama mutum zai shiga cikin jikinsa. To akan zo da irin wannan macajin a na ƙarfe a caka masa shi, in ka koma asali duna lahmihi wa azmihi, zai shiga tsakankanin namansa da ƙasusuwansa, namansa da ƙashinsa. Haka za a riƙa cakawa ana fusgowa. Me ake so ya yi? Ya bar addininsa, ya yi ridda, ya kafurta. Abin da ake so kenan. Yana yin ridda za a ƙyale shi. Amma fama yasrifuhu zalika an dinihi, duk wannan azabar da za a gana masa baya karkatar da shi daga addininsa, yana nan akan addininsa. Balantana ku azabar da kuke fuskanta ba ta kai wannan ba, ba ta kai wannan ba, amma kuma ku kasa daurewa har ku zo kuna maganan ayi addu'a ayi kaza. Yace wallahi la yutimmanna hadha al-amru, ya ce wallahi tabbas wannan al'amari na addinin sai ya cika, hatta yasira ar-rakibu min San'a ila Hadramaut la yakhafu illa Allah wadh-dhi'ba ala ghanamihi. Yace Allah zai wannan al'amarin zai cika, al'amarin addini, hatta yasira ar-rakibu min San'a, har sai mahayin dabba wanda yake ɗauke da dukiyarsa zai tafi fatauci ko wani abu da ya kama da haka, zai yi tafiya daga San'a, babban birnin ƙasar Yaman, ila Hadramaut, zuwa gurin da ake kiransa Hadramaut, la ya khafu illa Allah, baya jin tsoron komai sai Allah, wa dhi'ba ala ghanamihi, da kuma kuraye ko kuma kura kada ta cinye masa dabbobinsa, saboda natsuwa da kwanciyar hankali. Yanzu kana jin tsoron ka fita gefen Makka ma a kama ka, a cafe ka ko a kashe ka ko a mai da kai bawa. Ana cikin tashin hankali, kowa a ɓoye a ɓoye, kowa yana jin tsoron ya fita, ba wanda ya iya barin garin Makka, kowa yana jin tsoro. To shine manzo Allah yake musu albishir cewa addinin zai cika, zaman lafiya ya sauka a ko ina. Za ka yi tafiya daga tafiya mai nisa tun daga Sana'a har zuwa Hadramaut, ba abin da mutum yake jin tsoro sai Allah. Ma'ana ba za ka ji tsoron wani kafiri da zai tare ka ba, ko wani dan fashi ko kaza ko kaza, sai kuma kura da za ka ji tsoron kar ta cinye maka dabbobi. Yace walakinnakum tasta'jilun, ce sai dai ku kuna gaggawa ne. Shi kuma al'amarin Allah ba a masa gaggawa, shi Allah fa'alun lima yurid ne, ƙyale shi ake yayi yadda ya ga dama. Ina fata an fahimta. To kaga wannan me yake so ya nuna mana? Al'ummomin da suka gabace mu sun fi mu shan wahala akan addini kuma suka jure. To a nan hadisin yana mana ishara zuwa ga cewa ashe jarrabawa akan addini, jarrabawa akan imani ba kan mu farau ba. Al'ummomin da suka gabata su ma sun fuskanci irin waɗannan jarrabobin. Shi yasa ya ce walaqad fatanna alladhina min qablikum, kuma haƙiƙa tabbas mun jarabci waɗanda suka wuce kafin ku. Yace fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, domin Allah ya san waɗanda suka yi gaskiya. Ai fala yuriyanna Allahu alladhina sadaqu fi imanihim, domin Allah ya bayyana ya nuna waɗanda suka yi gaskiya a cikin imaninsu, Wala ya'lamanna al-kadhibin ay minhum, domin kuma ya nuna waɗanda suke makaryata daga cikinsu. Wannan kalmar ilmu a nan akwai masu ƙoƙarin fassara ta da nunawa, amma kalmar ilimi ma'ananta shine sani. An gane wannan? Domin Allah ya san. To amma me yasa suke kaucewa fassara ta da sani? Dan idan aka ce domin Allah ya san, kenan da bai sani ba yanzu ne zai sani? To ba haka ba ne. Sanin Allah iri biyu ne. Akwai sani na tun azal, kafin abu ya faru Allah ya san zai faru. Sannan akwai ilmu ru'yatin wa mushahada, akwai sani na ganin abu a lokacin da ya faru. An gane wannan? To akan wannan sanin ne Allah yake rattaba sakamako. Dan Allah ya san mutum zai aikata laifi kafin ya aikata, ba zai yi masa azaba akan laifin ba sai lokacin da ya ne, sai lokacin da ya aikata. To a lokacin da ya aikata, to akan wannan sanin ne Allah zai masa hukuba akan wannan laifin. Amma kasancewar ya san zai yi kafin ya yi, Allah ba zai masa hukuba akan wannan ba. Allah bai ci a yi masa, Allah ba zai masa hukuba akan wannan ba, amma sai in yayi. Kenan sanin iri biyu ne. Akwai sani na tun azal, sanin abu kafin ya faru, akwai kuma sanin abu bayan faruwarsa da kuma bayyana shi ga mutane kamar da malam ya faɗa. Amma ilimin Allah ilimi ne na tuntun azal. To ita jarrabawa suna cewa kirul qulub ne, wato kamar ziga-zigi ne na zukata. Yadda ka san ziga-zigi irin na makeri da yake zuwa yana ziga wuta, a sa ƙarfe ko zinari ko azurfa, a ta ziga wuta don a narka wannan azurfar, a fitar da dattin da yake cikinta, a fitar da tsantsar asalin zinarin ko azurfan ko karfan. Menene ya yi tasiri har aka samu tsantsan zinari ya fita daban, dattin kuma ya fita daban? Shine tsananin zafin wuta wannan da aka hura masa, aka hurawa wannan zinarin. To haka jarrabawa take akan zuciya. Ita jarrabawa ita ce wadda take tsabtace zukata, ita ce wadda take bayyana imanin mai imani. A lokacin ne ake gane mai imanin gaskiya, a gane makareci. Idan Allah ya aiko jarrabawa, wanda ya haƙuri akan wannan jarrabawar, komai ɗacinta ya daure ya yi haƙuri, shari'ar da Allah ya zartar ya daure ya yi biyayya, abin da Allah ya ce yayi yayi, abin da Allah ya hana ya bari, abubuwa da Allah ya jarabce shi da shi na bala'o'i ya daure, bai yi raki ba, bai je ya yi tsafi ba, bai je ya ce wane ne ya shiga gabansa ba, wane ne ya yi kaza, ya mai da abin ga Allah, ya dogara ga Allah, ya koma ga Allah, ya zama ya yi haƙuri akan wannan jarrabawar, sai wannan jarrabawar ta zai masa rahama. Sai ta zai masa me? Ta zai masa rahama. Sai ya tsira da wannan haƙurin da ya yi akan ƙaramar jarrabawa, sai ya tsira daga babbar jarrabawa, wadda ita ce jarrabawa ta wutar jahannama. An gane wannan? Tsiran da dauriyar da ya yi akan ƙaramar jarrabawan nan ta duniya, to ita za ta tsayartar da shi daga babbar jarrabawa a lahira, wadda ita ce jarrabawa ta wutar jahannama. Amma wanda ya kasa daurewa jarrabawar duniya, Allah ya ce kar ya yi zina, ya kasa daurewa sai da ya yi, kar ya yi sata, ya kasa daurewa sai ya yi, kar ya yi kisan kai, ya kasa daurewa sai ya yi, kar ya sha giya, ya kasa daurewa sai ya sha, kar ya ci riba, kar ya yi zalunci, kar ya yi ha'inci, kar ya ci amana, amma ya kasa daurewa sai ya yi, ya sallah, ya kasa daurewa ya yi sallah, ya azumi, ya kasa daurewa ya yi. Kaga wata ƴar karamar jarrabawa ce ya kasa daure mata, to sai ya fada zuwa ga babbar jarrabawa wadda ita ce mai wutar jahannama. Allah subhanahu wataala ya kare. Sai ya fada zuwa ga fitina da tafi wannan. Wanda ya kasa jarrabewa wannan, daurewa wannan karamar fitinan, sai ya fada fitinar da tafi wannan. Amma ita fitinan dole a same ta, akwai ta duniya, akwai ta lahira. Allah ya ce game da kafirai, yawma abin nan yake cewa abin nan, menene, yawma hum alan nari yuftanun. Haka ne, zuqu fitna, zuqu fitnatakum, ranar da su akan wuta za a jarraba su, yuftanun, za a fitine su. Kenan akwai fitinar wuta wanda mutum yakan tsira daga wannan fitinan ne idan ya daurewa fitinan duniya. Amma idan ya kasa daurewa fitinan duniya, to ba zai tsira daga waccan fitina ta azabar wuta ba. Don haka wanda ya haƙura, ya yi haƙuri da jarrabawan duniya, sai ta zama tsabtacewa a gare shi daga zunubansa. Duk wanda aka jarabce shi a duniya ya yi haƙuri akan wannan jarrabawar, sai wannan jarrabawa ta zane masa tsabta da tsabtacewa daga zunubansa, za ta wanke masa zunubansa.
Sai zama in ya je lahira ba zai fuskanci azabar wuta ba, domin ita wutar dama ai za a ƙona zunubin ne. In ka je wa Allah da zunubi, zunubin ka yafi ladan ka yawa, ai za a saka wuta ne. Me yasa? Dan a ƙona wannan zunubin, a tsaftace shi dan a maida ka aljanna in kai mumini ne. In kuma mutum kafiri ne, to dattin ba zai wanku ba, zai dawoma ne a wuta har abada, domin shi gaba ɗayansa najasa ne, gaba ɗayansa datti ne. Ba zai kai yanzu ka iya wanke kashi? Bari ka ce bari in wanke kashi in fidda mai kyau in fidda, za ka iya? Saboda gaba ɗayansa datti ne. To haka mushriki da kafiri yake, gaba ɗayansa datti ne, bai wankuwa. Zaka in ya shiga zai dawoma ne a ciki. Amma shi mumini wani datti ne yake tare da shi, kamar riga ce ta yi dauɗa, kaga za a sa ruwa a wanki, kamar zinari ne da za a sa shi wuta a fitar da mai kyau daga wanda yake dattin da yake tare da shi. To wannan shine ake samu, wato mutumin da ya mutu da imani cikin wuta don a tsaftace wannan zunubin. To idan ka aka jarabce ka a duniya ka daure, to wannan dauriyar shine tsaftar wannan zunubin da kake aikata. In mutum ya je lahira ba zai ce da datti ba, da yana zuwa sai ya wuce aljanna. Allah ya sa mana daga cikin wanda za su shiga aljanna. Ina fatan kuna ganewa. Da haka kaga wannan shine amfanin jarrabawar din. Kaga jarrabawa ashe tana da amfani. Asalin rayuwar a aljanna Allah subhanahu wataala ya shigar da mutum farko da aka halicci annabi Adam, Allah ya shigar da shi aljanna, aka zaunar da shi aljanna da shi da matarsa. Shedan ya zo ya ziga su, ya fitar da su daga wannan aljannar. To sai Allah subhanahu wataala ya ce zan saukar da ku duniya sai in aiko muku jarrabawa. Duk wanda ya daurewa wannan jarrabawar, yayi biyayya akan abin da aka umurce shi, sannan aka jarabce shi ya daure, to shine wanda zai koma gidansa na asali, wanda shine aljanna. Wanda kuma aka jarabce shi a duniya ya kasa daurewa, to ba zai koma aljanna ba. To kaga ashe mu duniya mun zo ne dan a jarraba mu. Kamar kai ne ka shiga aji na makaranta dan ka yi karatu, in ƙarshen shekara ya zo za a yi jarrabawa dan a gane wane ya yi fase, wane kuma ya faɗi. To kamar wannan ne duniyar, ka ɗauke ta a matsayin haka. Ka zo ne makaranta dan a gwada ka, a jarraba ka. A ranar gobe kiyama za a je a yi hisabi, sai a bayar da sakamakon jarrabawa. Yadda kowa za a bashi diplom ɗinsa, kaka kai ma za a baka naka a ranar gobe kiyama, a baka littafinka da aikinka da yake ciki. In ka yi fase zuwa aljanna dai ka sani, in kuma ka yi kwana zuwa wuta Allah ya kare mu. To kaga ashe jarrabawar tana da amfani. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. In mun zo darasi mai zuwa za mu tashi aya ta gaba. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.